Alaikum masu sauraron mu a cikin wannan littafi Maliku Saif ibn Zayazanun na uku, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi tare da Mahmud Umar Kai
Saif ɗan sarki Ziyazana na uku, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun gaya muku cewa an ɗaura auren Maliku Saif da kuma Ummul Haya. To bayan sati daga mu biki, wata rana ana zaune a fada, sai ga wani malami ya shigo da mace tana biye da shi, ta lulluɓe fuskarta da bakin mayani. Mutumin ya wuce zuwa gaban Maliku Saif ya tsaya ya mu baya, sannan ya ce, "Ka manta ni ko?" Sai Maliku Saif ya ce, "Haba, ya za a na manta ka? Ba kai ne Malam Ihmi Muɗallib ba wanda ka shirya da ni zuwa gidan kakana samu? Ai na gane ka." Sai Ihmi ya ce, "To ya alƙawarin mu da muka yi na magana auren 'yata?" Ya amsa masa ya ce, "Ai 'yarka Jizatu babu makawa zan aure ta yanzu kuwa." Jin haka sai da mata kishi ya kama ta, sai ta ce, "Ya a gabana mata za su riƙa zuwa kana auren su, ba ni kuma gani?" Ya nisa ya ce, "Ita wannan Jizatu ubanta shi ya taimaka min na samu allon Iluru, kuma na samu takobin kakana samu. Kin ga kuwa tana da matuƙar daraja a gona." Nan take ba da izini aka ɗaura musu aure da Jizatu, aka yi ta biki har tsawon wasu kwanaki. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Amma abin da ya afku da Kamriya bayan ta warke daga cutarta, shi kuma ɗanta Maliku Saif da sauran jama'arsa sun shagalta da yaƙin nan, sai ta tura wani bawanta a asirce ya kira mata wani makeri. Ta ɗauko allon Iluru ta nuna maƙerin nan, ta ce tana so ya ƙera mata irinsa a girma da launi da komai da komai. Maƙerin nan ya ƙera mata daidai da wannan allo, komai da komai. Bayan ya gama ta karɓa, sai ta kashe su da bawan da ta aika ga maƙerin. Sannan ta je ta ɓoye allon mai kyau, ta ɗauki na ƙaryar wanda ta sa aka yi mata, ta fito fada ta durƙusa gaban Maliku Saif ta ce, "Abinda duk ne maka ka yafe ni ga allonka." Ya miƙa hannu ya karɓa allo ya ɗaura, ya yi farin ciki da nadama uwarsa. Daga wannan lokaci sai kasance Kabriya ta sake har fada take zuwa. Wata rana ta zo fada, a gabanta sai Akila ta tashi ta ce, "Ya kai Maliku Saif, na sana'anta maka wata riga da fatar barewa wanda in ka sa ta wani aljani bai sai raɓe ka ba in ba da izinin ka ba. To da ba zan baka ba sai ranar da ka auri 'yata, amma yanzu na canja shawara, gata." Ta miƙa masa rigar. Ana cikin haka kuma sai Malam Ihmi shi ma ya fito ya ce, "Ai ni ma kamar yadda ta maka wannan riga, ni ma na zo maka da wani zobe wanda zai maka fa'ida mai yawa." Ya miƙa masa ya karɓa. Ganin an bashi waɗannan abubuwa sai bakin ciki ya turnike uwarsa Kamriya, ta tashi ta fita daga fadar ta koma cikin gidanta. Komawa take da wuya sai ta riƙa tunanin wannan makirci kuma za ta kulla, tunda yanzu ɗanta yana da masu taimako da yawa. Haka ta ɗau lokaci mai tsawo tana tunani. Bayan an tashi daga fadanci, Maliku Saif ya kaɗe ta a cikin gida, sai Ɗamatu ta zo ta zauna kusa da shi ta ce da shi, "Tunda ka ƙi ka aure ni har sai da ka auri mata biyar, wato in ka aure ni nan gaba in zama ta shida kenan. Ni kuma na yi alkawarin ba zan zo a matarka ta shida ba, saboda haka sai na kashe ɗaya daga cikin matanka." To saboda sanin halinta da yi da taurin kanta, sai sallalle za ta aikata. Sai ta da hankalinsa ya riƙa rarrashinta, sai ta kuma cewa, "Kaga, ba zan kashe Shamatu ba da Munniyatu Nufisu da Ummul Haya da Jizatu, ka kwantar da hankalinka." Sai ta ƙi faɗar sunan Nahidu ya sarkin sun. Shi dai bai gushe ba yana ta rarrashinta har sai da ta kamar ta haƙura. Bayan an samu kimanin watanni 10, wata rana ana zaune a fada sai aka zo aka yi Maliku Saif bishara da cewa matarsa Jizatu ta haifa masa ɗa namiji, wato ɗansa na biyu kenan. Ya murna ƙwarai, aka raɗa yaron suna Nasaru. Wannan abu shi ma ya ƙara bakanta uwarsa Kamriya rai, ta yi matuƙar baƙin ciki, ta tashi ta koma cikin gida ta zauna. Da abin ya dame ta sai ta tashi ta ɗauko allon Iluru ta goge shi. Iluru ya zo sai ta ce da shi, "Iluru, yanzu abin da nake so da kai, ka je ka ɗauki Maliku Saif ka kama shi ka murɗe masa wuya ka kashe shi." Sai ce, "Ya shugaba ta, ki sani fa yanzu ba ni da ikon zuwa inda yake muddin yana tare da rigar fatar bare wannan da bokanyan nan ta bashi, domin akwai ɗalasumai wanda inda kusance shi ba cikin izininsa ba ƙonewa zan yi." Nan da ya tabbatar mata ba zai iya ba, ta sallame shi. Bakin ciki ya hana ta zaune ya hana ta tsaye, sai ta fito tana ɗan zagawa cikin gidan. Sai ta yi wajen gidan Nahidu. Da zuwanta sai ta shiga cikin gidan ta tarar da Nahidu tana zaune. Ko da ta ga Kamriya sai ta miƙe ta gaishe ta, ta girmama ta a matsayinta na uwar mijinta, ta ba ta wuri ta zauna. Zaman take da wuya sai Nahidu ta ce, "Dama kuwa ina so na kawo miki ƙarar Maliku Saif, domin yana fifita Munniyatu Nufisu akan dukkaninmu sauran matansa, musamman ma ni, domin ni rabon da ya zo gidana har na manta. To shine nake so na gaya miki ki masa magana a matsayinki na mahaifiyarsa." Da jin wannan magana ta Nahidu sai Kamriya ta yi farin ciki, domin ta samu hanyar da za ta kula makircinta. Kamriya ta murmushi ta ce, "Ba komai, In dan wannan ne kada ki damu, yau ma zan sa shi ya zo nan gidan ke kwana, in dai har kika amsa za ki aikata abin da zan saki. Da jin an ce zai zo gidan ta kwana, sai ta ce, me kike so ne miki? Na ɗau alƙawarin in dai ya zo ni ko zan yi miki ko menene. Kamriya ta ce dama ba wani abu ba ne, kwana biyu ni ba ni da lafiya, wata cuta ce ta shige ni, shine nake so yau idan ya zo wurin ki ya bacci to ki ɗauko min rigar nan tasa ta fata barewa domin na jiƙa ta na sha ruwan ko na samu lafiya. Jin haka sai Nahidu ta ce ai wannan abu ne mai sauƙi, sai da daddaren ki zo ki karɓa. A wannan lokaci da fitowar Kamriya daga gidan Nahidu, sai ta je ta samu Maliku Saif yana zaune. Da ganin ta sai miƙe gaishe ta, girmama ta, ya ba ta waje ta zauna. Bayan ta zauna sai ta ce da shi, kai kuwa mai matarka Nahidu ya sarkin sun taimaka ka daina zuwa gidanta. Haba, ai ya kamata ka riƙa yin adalci a tsakanin matayenka. Ya amsa mata ya ce ai ba abin da taimakon, amma babu komai, yau ma a gidanta zan kwana. Ta ce dama ni abin da ya kawo ni kenan. Ta tashi ta fita, sai ta koma gidan Nahidu ta gaya mata, to fa ki shirya, na je na same shi, yau ba a wurin ki zai kwana. Sannan ta juya ta fita. Dare na yi, Maliku sai ya taho gidan Nahidu kamar yadda ya faɗa. Da zuwan sai kwaɓe kayansa ya ja mayafi. Bayan sun yi hira sai bacci ya kwashe shi. Da Nahidu ta ji ya fara jan munshari, sai ta san lalle baccin sai nisa. Sai ta tashi ta ɗauki rigar nan, sai ta fito daga ɗakin ta nufo inda Kamriya take laɓe domin ta bata riga. To a wannan lokaci Ɗamatu ta sa hular ɓatan nan tana yawo cikin gidan kamar yadda take kullum. A wannan lokaci ta shigo gidan Nahidin, sai ta ganta da rigar kuma ga Kamriya tsaye nan. Sai Ɗamatu ta san lalle wani makirci ne. Bata wata wata ba sai ta sa takobi ta sare kan Nahidu. Ko da Kamriya ta ga takobi bata kuma ga wanda ya riƙe ta ba, an kuma sare kan Nahidu, sai ta tsorata ta juya waje da gudu bata ɗauki rigar ba. Ƙarar Nahidu yayin da aka sare ta sai ta sa Maliku Saif ya farka daga barcinsa, ya fito a guje yana zuwa ya tarar da gawan matarsa Nahidu da rigarsa a hannunta. Ya kuma ga takobi yana yawo a sama shi kaɗai, sai ya ce lalle wannan duk inda aka yi Ɗamatu ce ta aiwatar da wannan. Ko da ta ji ya gane ta ita ta yi kisan, sai ta cire hular sannan ta bayyana a gabansa. Ko da ya ganta sai ya ce ke kuwa me Nahidu ta miki kika kashe ta? Sai ta ce ai dama na gaya maka cikin matanka sai na kashe ɗaya, kuma na lissafa maka waɗanda ban da su, a ba ita a ciki. Ba da bayan haka kuma laifinta shine dubi hannunta ka gani, ba rigar ka bace? To haɗa baki suka yi da mahaifiyarka ta ɗauko mata rigar za ta bata ta aikata maka wani sharrin. Kai wai ma tsaya, kai fa yanzu duk kana zaton mahaifiyarka tunda ta baka allanka ba ƙiyayya tsakanin ku ko? To bari na gaya maka, shi wannan allan da ta baka ba na gasken ba ne. Sawa ta yi aka kera mata na jabu ta kawo ta baka domin ka saki jiki da ita ta samu ta halaka ka. Nan da nan ya zaro allan nan ya goga shi ya goga, amma bai ga Iluru ba. Sai sallalle magana ta gaskiya ce. Suka fita suka tafi gidan Kamriya suka neme ta ƙasa ko sama ba su ganta ba. Nan Maliku Saif ya koma yawa Nahidu wanka yana kuka, ya haƙa rami ya binne ta. Bayan wasu 'yan kwanaki wata rana da daddare Maliku Saif yana gidan matarsa wadda ya fi so, wato Munniyatu Nafisu. Suna kwance suna hira, sai ita bacci kwashe ta, shi kuma dai yana nan kwance amma ba bacci yake ba. Sai kawai ya ga wani takobi yana walƙiya ya nufo kanta tana bacci. Sai ya san Ɗamatu ce ta zo za ta kashe ta. Sai ya janye ta yake fa a kanta, takobin ya kwanta a shimfiɗar gadon. Sai ce haba Ɗamatu, ya ne kike nema ki kashe min mata bayan da kin kashe min wata? Ɗamatu ta cire hular ta bayyana gabansa ta ce ai in dai baka aure ni ba to sai na kashe tun matanka. Sai ce ni ko da ki kashe min mata gara na fanshi rantsuwata na aure ki gobe. Ta yi farin ciki da jin ya ce gobe zai aure ta. Ta fita ta je ta gaya uwarta, suka yi ta murna a wannan daren ba su yi bacci ba saboda murna. Gari na wayewa fada ta cika makil, sai Maliku Saif ya ce a yanka shanu bakwai ya fanshi rantsuwansa domin zai aure Ɗamatu. Nan da na aka je aka yanka shanun nan, sannan aka da aka gaya masa, yayi umarni da a ɗaura musu aure. Sai Ɗamatu ta ce a dakata, ta ce kafin a ɗaura mana aure sai kai min alƙawarin duk abin da tambaye ka za ka bani a ranar da ka fara shiga ɗakina. Sai amsa mata ya ce ya yarda. Sannan aka ɗaura aure aka shiga shagalin biki, jama'a aka yi ta shagali. Cikin gida kuma Ɗamatu amarya ta zauna tare da sauran kishiyoyinta, ana kiɗa, kuyangi suna ta rawa. Can sai Ummul Haya ta fito ta haurawa, ko da sauran kuyangi suka ga ta shigo fagen rawa sai duk suka koma gefe aka bata ita kaɗai ta yi rawa ta yi rawa ta koma ta zauna. Sai Jizatu ta fito ita ma ta yi rawa ta yi rawa ta koma ta zauna. Sai Shamatu ta fito ta yi rawa ta yi rawa ta koma ta zauna. Sai Ɗamatu ta yi nuni ga Munniyatu Nafisu da nufin ta fito ta yi rawa. Sai ta miƙe ta ce to kun san fa ne ina da tsohon ciki, saboda haka ba wata rawar kirki zan yi ba.
Sannan ta fara rawa, duk matayen da suke wajen suka ɗimauta da ganin irin yadda take rawa. Sai can ta koma ta zauna. Sai Ɗamatu ta ce da ita, amma ko kin iya rawa, wannan rawar taki ta ƙawatar da ni ƙwarai. Sai ta ce, ai dan ma ban sa wata riga ba, ai da na sa ta da na yi wadda tafi wannan. Ɗamatu ta ce, to ki ɗauko wannan rigar mana ki sa take mana rawar mu gani. Sai ta gaya mata ta ce, ai wannan riga tana wurin mijinmu, tun lokacin da muka zo na yi na yi ya bani amma yaƙi. Ko da Ɗamatu ta ji haka sai ta tuna ai sun yi wata yarjejeniya da Maliku Saif akan duk abin da ta tambaye shi zai bata. Sai ta ce, to ki haƙuri, zan karɓo miki rigarki ki mana rawa da ita magani. Bayan kwanaki 7 duk an gama biki kaf, ango ya shigo ɗakin amaryarsa, sai suka zauna suna hira. Can sai Ɗamatu ta ce, to yaya alƙawarin mu yana nan? Sai ce, ai ni ba ƙaramin mutum ba ne, ba na alƙawari na fasa. Maza yanzu faɗi duk abin da kike so, na rantse da Allah zan baki ko menene. Ta ce, ba wani abu nake so ba illa rigar nan ta Munniyatu Nafisu nake so ka bani aranta. Ko da ya ji wannan magana sai jikin sai sanyi, ya kuma tuna matsayin Munniyatu Nafisu a wurinsa. Sai ji tsoron kar ya bata wani abu ya faru gare ta. Amma kuma sai tuna ya rantsuwa. Duk da haka sai tashi ya je ɗauko rigar ya kawo, ya ce, ga riga zan baki, to amma fa da sharaɗi. Sharaɗin ko shine kada wani abu ya samu matata, kuma kada ki yadda ki bari ta san wannan rigar tana wajenki. Ta ce ta yadda, ya danka mata riga sannan suka kwanta bacci. Bayan da gari ya waye, Maliku sai ya fita fada, ana zaune ana ta fadanci, sai aka zo aka gaya masa matarsa Munniyatun Nafisu ta haifi ɗa namiji, wato ɗansa na uku kenan. Sai Barnuhu ya ce wannan ɗan a sa masa suna Misra, domin ko zai gina wani birni Misra nan gaba, wanda kuma shi zai jawo kogin Nil. Nan aka raɗa yaro suna Misra. Wata rana ana zaune a fada, sai Maliku Saif ya nishaɗin farauta. Sai ya umarci mutane ce gobe kowa ya fito, za mu fita farauta ta kwana 3. Bayan an tashi daga fada duk jama'a suka watse, kowa ya koma gida da burin gari ya waye su fito farauta kamar yadda sarki ya faɗa. Gari na wayewa kuwa sai duk jama'a suka tara ƙofar fada cikin shirinsu na fita farauta. Sarki ya fito, suka ɗunguma suka tafi. A wannan tafiyar kuwa har da babban ɗansa Ɗamaru ɗan Shamatu, yana ɗan shekaru 12 da haihuwa. A wannan lokaci shi wannan yaron bai daɗe da dawowa daga wurin wani sadauki da aka kai shi domin ya samu horon yaƙi ba. Jim kaɗan da tafiyarsa sai Ɗamatu ta fito fada ta zauna tare da kuyanginta. Can ma sai ga Shamatu ita ma ta fito tare da nata kuyangin ta zauna. Sai ga Ummul Haya ita ma ta fito, sai ga Jizatu ta fito, sannan Munnitu Nafisu ita ma ta fito. Wata kuyanga tana ɗauke da jaririn ta Misra a cikin wani mayafi na farin alheri ne, an yi masa cin baki da yakutu. Ta zo ta zauna. Sauran mata na gari duk suka taru a fadar suka zauna ana ta fadanci. Fada ta zama ta mata. Zuwa wani lokaci suka sallami matan nan duk suka watse, ya zamto sai su da kuyanginsu. Ɗamatu ta ce, Munniyatu Nafisu, ya magana mu ta kwanaki game da rawa? Kin ce in kika sa rigarki akwai wata rawa mai ƙayatarwa da kike yi, to yaya yanzu zaki mana? Ta amsa mata ta ce, to ina rigar take? Ai kin ce zaki karɓo min, in kin karɓo ta ai sai yi muku. Ramatu ta miƙa mata riga, ta umarci kuyangi suka fara mata kiɗa. Ita ko da ta ga rigarta ta zo hannunta sai ta farin ciki domin ta samu hanyar gudu. Munniyatu Nafisu ta sa riga ta fara rawa, tana yi tana yi har ta ɗauki ɗanta Misra, sai ta wuf ta fita waje. Da suka biyo ta suna zaton ko duk rawar ce haka. Sai ta tashi sama ta dubo su ƙasa ta yi dariya ta ce da su, to ni fa yanzu ƙasar mu zan tafi. Idan Maliku Saif ya dawo ku gaya masa, in ya isa yana jin shi sarki ne isasshe to biyo ni ƙasar mu. Rufe bakin ta ke da wuya ta miƙa sama rungume da ɗanta ta yi tafiyarta. Ramatu ta tuna dama sai da Maliku Saif ya ce kar ta ba ta rigar, kai kar ma ta bari ta san rigar tana wurinta. Amma ga abin da ya faru sai hankalin ta tashi saboda sanin matsayinta a gunsa. Gashi ta gudu. Nan da nan ta aika aka kira uwarta Akila, ta zo ta gaya mata abin da ya faru. Uwarta ta yi shirin bokancinta, sai ga wani aljani ya zo, ta umarce shi da ya maza ya bi ta da ita. Cikin hanzari aljanin nan ya sama ya bi ta, jim kaɗan ya dawo ya ce, ai ina, in dai tana sanye da wannan rigar ba zan iya raɓarta ba, balle ma na kamo ta. Akila ta ce, to yanzu dai kun ga dama mijinku yana fifita ta akan ku, kuma gashi ta gudu, to kun huta kenan. Yanzu yadda za a yi, zan sa wannan aljani ya juye koma kamanninta ya kwanta. Idan mijinku ya dawo sai ku ce masa ai ita ce ta mutu, ɗanta kuma ku ce yana wajena. Duk matan suka yarda da wannan shawara ta Akila saboda gudun ɓacin ran Maliku Saif game da su. Kwana 3 na cika da yamma sai ga jama'a duk sun dawo daga farauta, aka rako sarki gida, sannan ya sallami jama'a ya shiga cikin gida. Da shigarsa sai tarar duk matan sun taru waje ɗaya sun yi jigun-jigun.
Ya tambaya ko lafiya, suka gaya masa ai Munniyatun Nafis ce ta mutu bayan tafiyarsa. Ko da jin haka sai kiɗime ya rasa inda zai sa kansa, ya ruɗe. Suka nuna masa aljannin nan da ke kwance, suka ce gagawan nan. Ya zo ya buɗe fuska aljannin, sai ya ga ai lalle matarsa ce. Ya fashe da kuka, ya ɗauki gawar ya mata wanka, ya binne ta shi da kansa. Kuma ya zauna gindin kabarin ya ta kuka har dare gari ya waye, rana ta faɗi, har kwana 3 yana gindin kabarin baya zuwa ko ina. Duk irin manyan fadawansa aka yi ta kirawo su suna rarrashinsa, amma ina, abin ya ci tura. Da Damatu ta ga haka sai ta zo ta same shi ta gaya masa gaskiyar yadda duk lamarin ya faru, akan ba mutuwa ta yi ba, gudu ta yi. Ko da ya ji haka sai tashi ya fita fada ya zauna. Nan da nan labari ya bazu cikin gari, a yau sarki ya fito fada. Kankace me wannan fada ta cika makil da jama'a. Duk akan shiru ana jiran a ji abin da zai ce. Zaune dama da shi sarki Hafara'u ne, ga Sa'adun Zanji, ga Sabiqu Sallasa. Hagu da shi ga sarki Abultag, ga Maimunul Hijab, ga Hurul Wahashi. Ya numfasa ya ce alhamdulillahi, matata Munniyatun Nafisu ba mutuwa ta yi ba, ko mate garin su. Saboda haka gobe kowa ya shirya, za mu tafi zuwa ƙasar su mu da ita. Aka ci gaba da fadanci har zuwa wani lokaci, sannan ya tashi ya shiga cikin gida. Duk jama'a suka watse, kowa ya koma gida ya kama shirin tafiya kamar yadda sarki ya umarce su. A wannan daren da ya sallama da matansa, gari na waye waye shiri ya fito, ya tarar duk jama'a ta haɗa ana jiran fitowarsa. Ya duba zuwa sadaukai mayakansa, ya ga gasu Sa'adun Zanji, ga Maimunul Hijab, ga Sabiqu Sallasa, ga Hurul Wahashi da sauran sadaukai. Runduna ta haɗu. Ya duba zuwa waziransa, ya ga sarki Hafara'u, ga sarki Abultad. Ya kuma duba zuwa ga malamansa, ya ga Barnu, ga Akila, tsakiyarsu kuma ga ɗansa Damaru ya shiga sulki yana tsaye. Sai murna ta kama shi, ya sabo ta waƙa baiti 4, sannan ya sa ɗansa a gaba suka ɗunguma suka tafi. Da fita su bayan birni sai suka ji wata tsawa daga sama. Duk aka dakata, sai ga Akisa ta zo. Ta matso kusa da Maliku Saif ta ce yanzu yanzu nan na samu labarin wannan tafiya da za ka yi zuwa garin matarka Munniyatu Nafisu. Shine na gaggawa domin na zo na sanar da kai labarin wannan gari da ka shirya zaka. Ko da ya ji haka sai ce madalla da ke wannan 'yar uwatawa. Maza ba ni labari na ji. Sai ta ce ai wannan labarin sai mun koma fada ka mun zauna sannan na gaya maka. Domin ko labarin yana buƙatar nutsuwa. Nan da nan ya ja runduna, duk aka koma cikin birni, aka sauka, aka shiga fada aka zauna. Bayan da duk aka zauna sai Akisa ta fara bada labari, ta fara da cewa shi wannan gari da zaka asali sunansa Kahur, kuma daga nan ƙasar ka zuwa wannan gari tafiyar shekara 30 ce a doki. A da can a wannan garin an yi wani sarki sunansa Sarki Kahuru, yana da 'ya'ya guda biyu maza. Na farko sunansa Asumul Labus, na biyun kuma sunansa Asibul Abis. Shi wannan sarki yana da wasu bokaye su 380 masu yawan sihiri. Saboda tsananin bokancinsu a wurin nan wanda yake tsakanin sama da ƙasa, wato Babila, a nan suke zuwa nazarin bokancinsu, kuma ina tabbatar maka kowanne ɗaya daga cikinsu ya fi duk bokayenka ƙarfin sihiri. Lokacin da sarki Kahuru tsufa ya kama shi, sai raba ƙasar biyu, ya yi birane guda biyu, Kashtuk da Mantus. Sai naɗa babban ɗansa wato Kasumul Abusi sarki a birnin Kashtuk, ya kuma naɗa ƙaramin ɗan wato Abisul Abis sarki a birnin Mantus. Sannan kuma ya raba boka ne zuwa kashi biyu, ya tura kashi ɗaya Kashtuk, kashi ɗaya Mantus. Bayan wani ɗan ƙanƙanin lokaci sarki Kahuru ya mutu, su kuma 'ya'yan kowanne ya ci gaba da mulki a ƙasarsa. Bayan wani ɗan lokaci sai sarki Kasumul Abusi ya haifi 'ya'ya mata guda biyu kyawawa, to da matarka a cikin Munniyatun Nafisu da ƙanwata mai suna Nurul Huda. In ka gansu kamar su ɗaya, jama'a ba sa iya bambancewa tsakaninsu in dai ba su suka bambanta maka ba da kansu. Kai ko mahaifin nasu ma kansa ba iya bambancewa. Sannan kuma tun lokacin da aka haife su, sarki Kasimul Abusi ya sallada rayuwarsa a kansu, ba ya san abin da zai taɓa su ko da kankani ne. Shi ma can sarki Abisul Abusi aka haifa masa ɗa namiji kyakkyawa, ana kiransa da suna Abbas. Shi ma tun lokacin da aka haife shi mahaifinsa ya sallada rayuwarsa a kansa saboda ƙaunarsa da yake. Bayan wasu shekaru wata rana sarki Abisul Abasi yana zaune a fadarsa ana fadanci, sai wazirinsa ya ce ran sarki ya daɗe, yanzu ban na ganin ɗan nan naka Abbas ya isa aure, ya kamata mu aure da shi. Sarki ya ce wannan magana taka haka take, gaskiya ne. To yanzu wace yarinya za mu haɗa shi da ita? Sai wazirinsa ya ce ai dama yaron ya same ni ya gaya min, ya ce ai shi Munniyatun Nafisu 'yar ɗan uwanka sarki Kasimul Abis yake so. Sarki ya murna da jin wannan magana. Nan da na aka tashi 'yan aiki aka tura ƙasar Kashtuk domin su isar da muradin Abbas ɗan sarkin su. Aka rubuta takarda aka ba su ka tafi. Da isar 'yan aiken nan birnin Kashtuk, Suka wuce fada, aka yi musu iso, suka shiga, suka faɗi gaban sarki, suka gaisuwa, sannan suka gabatar da takardar da aka aiko su. Sarki ya buɗe takarda ga an rubuta: daga ɗan uwanka Sarki Abisul Abisi, na rubuta wannan takarda domin na sanar da kai muna neman auren 'yarka Munniyatu Nafisu ga ɗan Abbasi. Ko da sarki ya ji wannan magana, sai murna, ya sallami 'yan aiken, ya ce su koma su gaya sarkinsu zai aiko da bayani daga baya. 'Yan aikin suka koma. Bayan an tashi daga fadanci, sarki ya shiga gida, sai kira Munniyatu Nafisu, ya ce da ita: "Dan uwana Sarki Abisul Abisi ya aiko yana neman aurenki ga ɗansa Abbasi. To shine na kira ki domin na tambayi ra'ayinki, domin ina so na aurar da ke ga duk wanda kike so." Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ni gaskiya ba na so na aure ɗan uwana, domin ko shi auren zumunta mafi akasari ɗaya yana zaluntar ɗaya, ko dai mijin ya zalunci matar ko kuma matar ta zalunci mijin. Saboda haka ni ba na son sa, kada ma a so ma wannan lamari." Da ya ji wannan ra'ayi nata, sai ya sallame ta, ta tashi ta tafi ta koma cikin gida. Washe gari sarki ya fito fada ya zauna. Bayan duk jama'a sun yi gaisuwa, kowa ya zauna, sai sarki ya gaya musu duk yadda suka yi da 'yarsa jiya da kuma rashin amincewarta a bisa ga wannan lamarin. Saboda haka sai ce, "Ni ko tun da 'yata ta ce ba ta so, to ni ma ba na son wannan lamari." A wannan lokacin sarki ya sa aka rubuta takarda zuwa ga ɗan uwana Sarki Abisul Abisi. Bayan gaisuwa da fatan alheri a gare ka, na ga wasiƙarka ta neman auren 'yata. To amma na nemi ra'ayinta amma bata amince ba. Saboda haka wannan magana ba za ta yiwu ba. Da fatan wannan ba zai sa ka samu damuwa ba. Da aka gama rubuta wannan takarda, sai aka tashi 'yan aiki aka umarce su da su tafi birnin Mantus su kai takardar. Nan da nan suka karɓi takardar, suka shirya, suka kama hanyar su ta zuwa ƙasar Mantus, wato ƙasar Sarki Abisul Abisi. Bayan kwana 3 suka isa cikin birnin. Da zuwansu suka wuce zuwa fada, aka yi musu iso, suka shiga, suka faɗi gaban sarki, suka gaisuwa, sannan suka miƙa saƙon sarkinsu. Sarki ya karɓa ya karanta, ko da ya ga abin da ɗan uwansa ya rubuta na game da rashin amincewa da abin da ya nema, sai ransa ya ɓaci, ya sallami 'yan aike suka tashi suka koma. Da fitar 'yan aiken nan sai sarki ya sa aka karanta takardar na fada, kowa ya ji, duk fada sai ta tsit kamar ruwa ya ci su. Tambaya wani ɗan lokaci sai wazirin nan ya ce, "Ai wannan wulaƙanci ne, yanzu har mu za mu nemi aure a hana mu? Ai san ba za mu yarda da wannan ba. Idan wannan labari ya bazu cikin duniya, ai abin aibu ne a gare mu." Sarki cikin fushi ya ce, "To waziri, yanzu ya ina dabarar yadda za mu yi mu rama wannan?" Waziri ya duka ya ce, "Ran sarki ya daɗe, ba dai mace muka nema aka hana mu ba? To yanzu yadda za a yi, ka kira bokayenka ka umarce su da su aikata wani sihiri wanda zai sa duk matan da ke garin nasa duk gaba ɗaya su komo garin nan. Sannan kuma su sana'anta wani abu wanda duk matar da ta shigo nan ba za ta iya fita ba. Sannan kuma wani namiji ba shi da ikon shigowa wannan garin inda ya baƙo ne." Nan da nan sarki ya umarni aka kira masa bokan nan nasa su 180 suka zo gabansa. Bayan da suka gaisuwa, sai sarki ya umarce su da su je su aiwatar da sihirin da duk macen da take birnin Kashtuk, wato birnin ɗan uwansa, ta taso ta komo nan garin, domin mun nemi auren 'yarsa ya hana mu. Sannan kuma bayan kun aikata wannan, kuma ku yi wani kafi wanda in mace ta shigo ba ta da ikon fita, kuma wani namiji bako ba shi da ikon shigowa. Boka nan suka amsa umarnin sarki, suka tashi suka koma zuwa hurumin bokancinsu, suka kama aiki babu ji babu gani har tsawon kwanaki 40. Sannan suka fito sun sana'anta wasu gammazai na tsafi wanda in dai suna nan namiji bai isa ya shigo birnin ba. Aka sassaka su duk a ƙofofin birnin, kai ba ma mutum ba, ko aljani bai isa ya ratsa ta cikin birnin ba. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fasara wannan littafi, Maliku Sef ɗan Sarki Ziyazanan na uku, Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama.